الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala wadda ya kaddari saduwarmu a cikin wannan masallaci mai albarka a wannan dare na Alhamis, daren uku ko biyu? Daren biyu? Daren uku ga Rajab, watan bakwai, hijira 1441 na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba muna karatu cikin wannan littafi Kitabu Tauhid. Yau za mu tashi insha Allah babi na bakwai kan babi. Babun ma ja'a fi ruqa wat tama'im. Mala ya ce wannan babi zai bayani fi ruqa, dangane da tofi, wat tama'im, da rataye-rataye, layu da sauransu. Na'am. Malam mai shara ya ce la yazkurul mu'allif anna hadha al-baba min ash-shirk. Malam bai ce wannan babi yana cikin shirka ba kamar yadda ya ambata a babin baya. Li'anna al-hukma fi yaktalifu an hukmi lufsil halqati wal khayl. Domin hukuncin ruka, tofi da wannan rataye-rataye ya saba da hukuncin halka da muka yi a baya da ɗaɗɗaura zare. Shi yasa malam bai ce wannan babu yana daga ciki a abin nan na shirka ba. Na'am. Malam ya ce fi sahihi an Abi Bashirin Ansari radiyallahu anhu annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi fa arsala rasulan alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watrin aw qiladatun illa qudiat. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi a Kitabul Jihadi, babun ma qila fil jarasi wa nawihi fi anaqil ibil. Sannan Imam Muslim shi ma rawaito shi a Kitabul Libasi, babu karahatil kalbi wal jarasi fi safar. Na'am, shi yasa malam sai ya ce fi sahihi, ma'ana ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, wanda maluma idan Buhari da Muslim suka rawaito hadisi ba sa ma bukatan a mafiya lokaci a ce maka wannan hadisi sahihi ne ko wani abu, kawai ingantacce ne insha Allah. An Abi Bashir al-Ansari, hadisin Abu Bashir, baban Bashir ba Ansari, mutumin Madina kenan, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Annahu kana ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi, a wasu tafiye-tafiye da manzon Allah sallallahu yake yi. A nan ba ambata a wani tafiya ba zuwa ina a wani lokaci ce a cikin tafiye-tafiye da manzon Allah sallallahu yake na jihadi na yaɗa kalmar Allah. To a wani lokaci a wannan hali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aika, fa arsala rasulan, sai ya aika dan sako ya ce masa Allah ya kayan na fi raqabati ba'irin iladatu, ya ce ka bi cikin tawagar nan ka duba ka gani, kar ka bar wani abu na rataye, abun da aka rataya a wuyan raƙumi, min watirin, wanda aka yi shi da tsirkiya, au qiladatin, ko ma rataye kawai. Nan ya ce qiladatin min wutirin, da ya ce fi raqabati ba'irin, Qiladatu min wata, ya ce ko kuma au qiladatu, ko ma rataye kawai, ko ba da na witri ba, kowane iri ma. Wato nana cewa shakkar rawi, domin su maluwa bisa amanar ilmi, idan mutum malami ya karantar da shi kaza, in yayi shakka to zai kawo abun duka ne, kaza aka ce mini ko kaza, wanne ne yanzu, wanne ne Annabi sallallahu ya gaya masa, ya yi shakka, saboda haka sai ya kawo duka, kaza ko kaza. Ya ce masa Allah ya bayanna fi raqabati ba'iri qiladatun min watri, ko kuma Allah ya bayanna fi raqabati ba'irin qiladatun, rataye ko ni iri, illa qudiyat, face sai an yanke ta, a yanke kowanne ne. A shi watar, wato kun san al'adu ne, musulunci ya zo ya samu al'ada, saboda haka al'ada da ta saba za ta kawar da mutum akan aƙida ta musulunci, akan tauhidi, akan kaɗaita Allah, ba Allah haƙƙi, to sai musulunci ya nuna ba daidai ba ne, sai a tabbatar da abin da yake daidai tabbatacce. Saboda haka Laraba suna da al'adu, camfe-camfe, abubuwa daban-daban. Shi watar kamar baka, wannan igiya da ake ɗaurawa, ko lilo ko kirtani ko wane ne da ake ɗaurawa, idan ya tsufa suka kunce shi, to suna camfi da shi, suka ɗaura a wuyan raƙumansu, a wuyan dabbobinsu, suka rataya da wasu abubuwa da suke haɗawa su rataya, su ce saboda haka wannan yana maganin kambun baka, saboda haka zai tsare wa wannan dabbar wani dukkan cutarwa. Mun fahimta? Yanzu misali, idan wani ya kalli dabbobi, yanzu shanu ga su na masana sun koshi sun kyau, sai ya gansu ya ce kai, shanun nan sun kyau sun yi kiba, to in yana da kambun baka a bakinsa lalacewa za su, lalacewa za su. Yasa na sallah ya ce idan abu ya burge ka, ka ce Allah ya masa albarka. Mun fahimta? To saboda haka abun nan da suke ratayawa da nufin zai kare musu dukan wani cutarwa ko zai jawo musu wani alheri, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bi ya duba duk dabbar da take da wannan ratayen a tsinka shi, a tsinka shi. Mun fahimta ba? Shine ya ce a tsinka wannan rataye ratayen wanda aka sa fi raqabati ba'iri a wuyan ainihin raƙuma, a tsinke shi. Shi yasa maluma suka ce ya kamata annahu yanbaghi li kabiri qaumi an yakuna mura'iyan li awalihi, ya kamata ga jagoran mutane ya zama ta kullum yana kula da mutanensa, me zai kawo musu maslaha, me zai kawo musu alheri, menene ta ina sharri zai shigo, don kuma ya yi magana. Ko a gidanka haka ya kamata ka kasance. Fa ya tafaqqadu wa yanzuru fi awalihim, ya ringa binciken halayensu, ya ringa lura da yanayinsu. Kun ga kwa kissa na Annabi Sulaiman alayhi salam da aka zo aka sauka zango, ana bincike, ya binciko cikin tsuntsaye bai ga huda huda ba, ko kaga yayi magana. To haka ya kamata ko da gida yanzu a ce ka dawo da magariba, sai ka duba yaran nan duk sun dawo, wa bai dawo ba, to ina ya je ko ina ta je. Amma ka zo ka shiga kawai ba ruwanka, ka gani tarbiya abu ne ya iya ɓaci, domin mata hankalinsu da yara daidai ne. Wannan haka yake. Yasa shari'a ta ce ko shaida mace biyu, kai aka je ma wani aka ce ko mace 100 ne tana suna matsayin mata biyu, suna tsayin namiji ɗaya wajen shaida. Ka gani? Na ya ce annahu la yajuzu an tu'allaka fi anaqil ibli ashiya'an, baya halatta a rataya a wuyan dabbobi, raƙuma da sauransu, wasu abubuwa tuj'alu sababan fi jalbi manfa'atin aw daf'i madarati, wannan abu ya zamanto shine sabab da zai jawo alheri ko zai tsare wannan dabbar wani cuta, wani illa. Wa hiya laysat kadhalika la shar'an wala qadara, alhali wannan abin da aka sa ba sababi ba ne, ba a shari'a ba, ba ko kadara babu, li'annahu shirku, domin haka zai zamanto shirka.
Yasa sai shari'a ta hana. Wala yalzamu an kuna al-qira'atu fi raqab, bal law ju'ila fil yadi aw ar-rijli fala hukmu raqaba. Yanzu an ambaci wuya, raqabatu ba'iri. Malai a'a, ko da a hannu aka ɗaura wa dabbar, ko da a ƙafa, hukuncinsa ɗaya ne. To idan aka ce dabba, to yaya ga mutum kuma fa? Tunda yanzu dabba ne. Eh? Ai min babu aula kenan mutum ya guje irin wannan abubuwa na rataye-rataye, kamar yadda za mu ji gaba insha Allah. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna ar-ruqa wat-tama'ima wat-tiwallata shirkun, rawahu Ahmad wa Abu Daud. Imam Ahmad ya rawaito hadisi na mujalladi ne shafi 381. Haka Abu Dawud ya rawaito shi a kitabu tibbi, wato littafi da yake bayani akan magani, babu fi taliqi tama'im. Wa Ibn Majah kitabu tibbi, babu taliqi tama'im. Wal Hakim shi ma ya rawaito fi ruqa tama'im, wa qala sahihul isnadi ala sharti shaykani, wa aqarrahu Zahabi. Duk sun tabbatar da cewa sahihi ne, har ma Imamu Tabarani shi ma ya rawaito wannan hadisi. Sahabi hadisi shine Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ruqa, lalle tofi, ruqa, arruqa, wace arruqyatu, maddarinsa ruqa, arruqyatu, raka yayi tofi. Amma in ka ce kamar yadda ake cewa wasu masu wannan aiki, sai a ce wane ne? Alwane ne? Eh? A akwai wanda ya mutum yana jinya, mai za a ce masa? A rukiya ko? A rukiya. A to wannan kuskure ne. Rukiya, in ka ce rukiya larabci hawa kenan, hawa sama, kamar yanzu kana hawa sani. Aka wannan ra'un kasara, sai dai a ce arraƙi, mai yin magani kenan, mai tofi, mai yin wannan jinya. Domin raƙa da in aka wara wannan kasara ya zama to na hawa. Yawa, shine bambanci. Shine yace inna ruqa, me ruqa? Jam'u ruqyatin, jam'i ne na ruqya, mufradin sa ɗaya ruqya. Wali hazi laysat ala umumiha. Shi yasa mala yace da aka ce inna ruqa can ƙarshe hadisi aka ce shirkun, bai zo alal umumi, bal hiya amun ne urida bi khasu. An ce ruqa dukan tofi shirka ne kenan, nan ba ana nufin dukan tofi ba. Akwai tofin da ba shirka ba. Shine mala yace ya zo ne am, amma urida bi khasu, ana nufi wani keɓaɓɓen tofi ake nufi, shine shirka. Wa huwa ruqa bi ghairi ma warada bi shar, shine tofin da za a yi ba da shari'a ba, ba da yadda shari'a ta ce ba. Amma ma warada bihi sharu, amma ruƙar da shari'a ta tabbata ta zo da shi, falaysat min shirka, wannan ba shirka bane. Domin hadisi ya inganta, mun yi shi ba a baya, wanda mutanen da suka fita suka je suka samu shugaban garin, kunama ko maciji ya cije shi, suka nemi cewa a yi musu magani. Ɗaya daga cikin sahabbai ya zai karanta masa fatiya, ya ta tofawa, kuma Allah ya ba shi lafiya take. Sannan da suka da aka ba su dabbobi, bayan sun dawo suka gama Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, me sanar da kai, ta ya ka gane cewa tana magani kai tofi da ita? Saboda haka yace shi ma idan aka raba a kawo masa, bashi wani abu idan aka yanka ciki. Wannan ittifaki ne na maluman musulunci, za ka karanta fatiha ka yi tofi da shi ga duk abin da ya shafi jinya. Mun fahimta ba? Yawwa, duk abin da ya shafi jinya za a karanta a yi. Kuma ana yin tofi da ayoyin Ƙur'ani, ba fatiha kaɗai ba. Duk abin da ya kama Ana ganin za a samu sauƙi ciki, kamar Falaki, Nasi, kamar Kulhuwa, kamar Ayatul Kursi da makamantansu. Za a tofa a ruwa majinyaci ya sha, ko kuma a tofa masa a jiki, ko kuma a yi addu'a inda za a shafa a shafa da makamancin wannan. Kuma ana yin tofi da abin da yake arruqa al-mubah allati yurqa biha al-insanu al-marid bi du'a'in min indihi laysa fihi shirkun jaiz. Duk kalmomin da za ka yi faɗa wanda babu shirka ka tofa, babu laifi. Kalmomi ko da baka iya Larabci ba, za ka yi da harshenka, amma kalmomi ne masu kyawu. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. To, ko babu laifi, daidai ne. Duk abin da yake bai saba ba, babu haɗa Allah da wani. Amma kalmar da za a yi ta shirka ko a kira suna aljani, to wannan haramun ne, shine shirka. Na'am, ya ce wat tama'ima. Menene tama'ima? Ala shay'un yu'allaqu ala al-auladi, wani abu ne da ake ɗaura wa yara a wuya, wai saboda maganin kambun baka, ko lokaci ce saboda maganin mayu ko maganin hunduko duniya. To, shi ne ake nufi tama'im, a rata yawo. Watti wallata shirkun, da tawilla. Me a tawilla? Shay'un yu'alliqunahu ala zawj yaz'amuna annahu yuhabbibu zawjata ila zawjiha wa zawju ila imra'atihi. Wani abu ne da suke ratayawa maganin farin jini, zai sa mace ta so miji ko miji ya so mata, maganin farin jini. Duk wannan al'adu ne dama Laraba suna yin su, al'adu ne kuma kusa al'adu ne sun mamaye duniya ko ta ina ko ina ne da irin nasu. To suna yin sa. To wannan abun shi ma shirka ne, saboda zuciya za ta rataya da wannan abun ne ta manta da Allah. Kuma wannan Allah bai sanya wannan abin sababi ne na kasancewa wannan soyayya ba. Tunda Allah bai sanya shi a babi na sabab ba, ba zai zamanto sabab ba. Yasa aka ce masa shirka ne. Ba shi kada, duk abin da za a yi a wannan fanni, a hannu ne, a ƙafa ne, kamar yadda bayani ya gabata, duk hukuncinsa ɗaya. Mala ya ce shirkun, hal hiya shirkun asgar au akbar? Mala ya tambaya mai sharha ya ce wannan to shirka karama ko babba? Mala ya ce na ƙulu, sai mu ce in aka tambaye mu shirkar karama ce ko babba, ya ce bi hasbi ma yuridul insanu min ha, gwargwadon nufin ɗan mutum, gwargwadon nufinsa, gwargwadon nufin ɗan adam. In ittakadhaha mutaqidan anna al-musabbiba lil mahabbati huwa Allah, fa hiya shirkul asgar. Idan wannan abin da ya ce ya riƙe ta ne yana nufin da ƙuduri, ya ƙudurce a zuciyarsa cewa mai sabbaba wannan soyayya shine Allah. Yanzu dai ni na sa wannan abu, amma na san Allah shi zai sa a so ni ko in so, shi zai sa farin jini ko shi zai kaza, na san dai Allah ne, amma na sa wannan abu ya zama sabab. To wannan ƙaramar shirka ce, mutum bai fita musulunci ba. Wa in itaqada annaha taf'alu bi nafsiha fa hiya shirkun akbar. Idan kuma yana ganin wannan abun da ya rataya shi da kansa yana da tasiri, shi ne mai yi ko hani, to wannan shirka ne mai fitarwa musulunci. Mun fahimta ba? Allah ya tsare. Wa an Abdullahi ibn Ukhaymin marfu'an: man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, mujalladi na 4, shafi 310. Imam Tirmidhi a babu tibbi, abwabu tibbi, babu ma ja'a fi karahati ta'liq, babu da yake bayani akan karhancin rataye wani abu. Na'am. Hadisin Abdullahi ibn Ukaimin kuma maluma suka ce hadisi ne marfu'i. Yace man ta'allaka shay'an, wanda ya rataye wani abu ko ya rataye zuciyarsa akan wani abu, wukila ilaihi, an rataye imaninsa ga wannan abin.
Mun fahimta? Mala ya ce aksamu ta'alluqi bi ghairi llahi. Al-awwal ma yunafi tauhid. Akwai abin da mutum zai rataya wanda yake karo da tauhidi. Wa huwa shine an ya ta'allaka bi shay'in la yumkinu an yakuna lahu ta'thir. Ma yunafi tauhid, baya hana tauhidi. Mutum ya rataya wani abu da zai kasance la yumkinu an yakuna lahu tasir, bai da wani tasiri. Wa ya tamidu alai, dogara kai itimadan muradan anila, itimadi da zai kau ga Allah. Mithlu ta'alluqi ubadil quburi. Wato wannan ya kore tauhidi gaba ɗaya. Shine mala ya ce kamar misalin ta'alluqi ubadil quburi, yadda masu bautar kaburbura suke rataye zuciyarsu biman fiha, ga wanda yake cikin kabari, inda hululil masa'ibi, lokacin da masifa ta zo. Wali hadha idza masahum darra'u ash-shadida, idan wani tsanani ya shafe su, ya ƙoro da sai su ce ya fulan an qizna, sai su ce wa mai kabarin kenan, ya waine ga halin da muke ciki, ka agaza mana, ka fidda mu halina. Mala ce fa hadha la shakka annahu shirkun akbar mukhrijun min al-milla. Wannan shirka ne babba mai fitarwa daga milla. Ka san idan ana karatu kana ana abin nan, ka yalwata tunaninka, duniyar ba wuri ɗaya take ba. Kowanne ne kuma duniyar da irin ɗabi'unsu da irin al'adunsu da irin yadda ake. Yanzu wasu abubuwa da ake a wasu ƙasashen musulmai na bidiyoyin da shirka na ba mu ma san su ba, ba mu ma san su. Shi yasa kana karatu za ka ga yadda malumansu suke faɗa, suke misalai akan abubuwa da ake yi. Kuma in ka je Makka abun zai baka tausayi. Idan ka ga jajayen nan wasu abubuwa da suke yi na shirme, na hayaniya, na wanda ba shari'a ba, kai idan baka san karatu ba sai ka yi tsammanin kaga mutum ja sai ka ce wannan balarabe na ko daidai ne, alhali hayaniya ne, surutu ne, babu shi a shari'a. Wani abu na shirka, wani abu na bidiya, wani abu gashi nan. Yanzu misali ɗaya kawai ka zo su zo za ka ga wajen abin na Mukama Ibrahim ɗin nan, sai ka ga an kewaye shi ana ta shashafa shi, ana haka, ana shafawa, ana haka. Mutum ya tsaya yana ta ɓata lokacinsa a kan shirme, wace haka. To mutane mu za ka ga baƙaƙe in suka ga jajaye suna yi, su ma sai su zo su shiga ana yi da su. Ko? To haka irin wa'annan bidiyon masu bautan kaburbura su a wurarensu, mu ne nan abun da sauƙi yana da yawa a can. Domin wani duk abin da ya same shi zai je kabarin wali wai ne, zai je kabarin shehi wai ne, zai je kabarin wai ne, yana ganin ya je wurin ko ya ɗebi ƙasar ko ya tsaya addu'a ko ya gaya masa magana, zai fita halin da yake ciki ko buƙata za ta biya. To wannan yin haka shine shirka. An ya ta'allaka bi sababi ta'alluqan mujarradan li kaunihi sababan faqat. Haka kuma ta yi ta'alluki da sababi, ta'alluki ne kawai, ma itimadihi al-asli ala Allah, tare da ya san Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa. Fa ya taqidu, ya kudurce anna hadha sababu min Allah, ya ce ai wannan sababi ne, neman taimako ne, Allah ya ce tashin taimake ka. Kasa mutane sun iya wannan, Allah ya ce tashin taimake ka. Ah, to ka tashi ya taimake ka, ai sai in ya ce maka wannan hanyar ta taimakon ne. Akwai hanyar taimako, akwai hanyar da ya ce ba kuma ita kuma ta saba ba ta taimako ba da kar ka bi ta. Baka je ya ce ba wa hadainahu najdaini, mun shirar da al'ada hanya biyu, ga hanyar alheri ga hanyar sharri. Shine ma'ana wa hadainahu najdaini, ga hanyar alheri ga hanyar kishiyarsa sharri. Saboda haka sai ka san wanda zaka bi. Kenan tashin taimake ka hanya mai kyau wacce Allah ya yarda da ta, ya umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni, ita ce hanya mai kyau, ita ce za a bi. Wa anna Allah law sha'a la abtala wa law sha'a la abqahu. Ce ai Allah da ya so sai ya tabbatar da wannan abin, ya so sai ya watsa shi. Wa anna la asali sabab illa bi mashi'atillah, sai da abin da Allah ya so. Mala ya ce to mai yin wannan fa za la yunafi tauhid la kamala wal asl, baya kore tauhidi ga asalinsa ko cikarsa. Wala za la isma fi. Wa ma wujudul asbab shari'a sahiha, idan akwai sababi na shari'a ingantacce, to yan bagi lil insani, ya kamata ga mutum an yu'allika nafsahu bis sabab, ya zam Ya alakanta zuciyarsa da sababi mai kyau, bal yu'alliquha billahi, ya rataya zuciyarsa ga Allah wanda yake shine mahalicci, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Amma cewa man ta'allaka wa lam yakul, wato a hadisi, duba hadisi aka ce wanda ya allaka, bai ce man allaka ba. Mun fahimta? Kamar nan da ya ce at-tama'im, wato yana so mana bayani menene laya, menene tama'im. Yace shay'un yu'allaqu alal auladi yattaquna bihil aina. Shay'un wani abu ne yu'allaqu alal auladi da ake ratayawa yara, yattaquna bil aina, suna kare kansu daga kambun baka da maganin baki, shine ake kira tama'im. Mun fahimta? To shine mala yake taliki ya ce a nan bai ce man allaka ba, sai ce man ta'allaka. Bai ce man allaka ba, sai ce man ta'allaka. Yanzu mala yana so ya karantar da mu bambanci ne tsakanin allaka ta ta'allaka. Yace li'anna al-muta'alliqa bi shay yata'allaqu bihi bi qalbihi wa bi nafsihi. Idan aka ce al-muta'alliq, ya ce wannan to ya rataya abun da zuciyarsa tana tare da abun, da ransa yana tare da abun ɗin, yana ganin abun shine mai tasiri, shine ma'ana ta'allaka. Mun fahimta ba? Biyasu yanzu khawfahu wa raja'ahu wa amalahu bihi, ta inda tsoronsa da raja samu, ƙaunar samu da burinsa duk yana tare da wannan abun. Sabanin allaka, ka rataya amma zuciyarka baya tare da abun. Ka san dai Allah ne yake yi, yake hanawa, yake sanyawa, yake hanawa, yake komi, amma ka rata, shine allaka. Mun fahimta ba? Shine malai yake mana bayani, ya ce lakin idza kana al-mu'allaqu min al-qur'ani, idan abun nan da aka rataya wani abu ne daga cikin ayoyin alqur'ani, farakasa fihi ba'du salaf, wasu daga magabata sun ce babu laifi idan ayan qur'ani ne aka rubuta aka rataya laya, karata yara ko wani wannan. Wasu daga cikin magabata sun ce babu laifi. Wa ba'dhum, wasu su kuma, wannan ana nufin sahabbai fa ake nufi, salaf, sahabbai ake nufi. Daga cikin sahabbai cewa akwai wanda suke ganin babu laifi in ayan qur'ani ne. Wa ba'dhum, wasu daga cikin su suka ce lam yurakis fi, suka ce babu sauƙi ciki, ba su yi sauƙi ba. Waj'alu min al-manhi anhu, sun sanya yana daga cikin abin da shari'a ta hana. Minhum Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, daga cikin wanda suka tsananta suka tsawata suka ce ko ayan qur'ani ne baya halatta a rataya ta, Abdullahi ibn Mas'ud, babban sahabin nan masanin alqur'ani mai girma, yana ciki. To ga abin da malai yake cewa kaɗan, ya ce idza kana al-mu'allaqu min al-qur'ani aw al-adiyatu al-mubahati wal askar al-warida fa hadhihi al-mas'ala ikhtalafa fiha as-salaf rahimahullah. Idan abin da aka rataya ayan qur'ani ne ko addu'o'i ne ba su saba shari'a ba, to wannan matsala magabata sun saɓani. Fa minhum man rakasa fi zalika, akwai wanda ya sauƙi, suka kafa hujja da cewa Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Tunda Allah ya ce Qur'ani shifa ne, magani ne, to suna ganin ba komai. Mala ya ce walan yazkurul wasilata allati natawassalu biha ila al-istisna'i bi hadha alqur'ani. Mala ya ce ai ba ambaci wasila ba wanda za mu yi tawassuli da shi da ita zuwa ga neman istishfa'i ga wannan samun waraka bi hadha alqur'ani. Tunda ba a ce sai kaza banda kaza ba, sai kaza banda kaza, fadalla ala anna kulla wasilatin yutawassalu biha ila zalika fa huwa jaizatu. Duk wani tsani, duk wata hanya da za a bi ta hanyar Qur'ani, to babu laifi. Kama law kana alqur'anu dawa'an hissiya, kama yadda Qur'ani ya kasance magani ne hissi, kama yadda ya kasance magani ne ma'anawi, haka yake magani ne hissi. Ma'ana yana maganin zuciya.
Wanda ba likitan da ya isa warkar da wannan zuciyar.